Ku danna mana subscribe, mana alamar ƙararrawa. Allah ya bar mu da Annabi.
أنا العبد السقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيبا. أنا العبد الشريد ظلمت نفسي، وقد وافيت بابكم منيبا. أنا
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيد الأنبياء والمرسلين، محمد رسول الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا إلهنا فنسألك الصلاة والسلام على حبيبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, ‘yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna yi muku barka da wannan lokaci mai tarin albarka wanda muke gabatar da wannan littafi na Asaidi Sharif Sani Jambulo, wato At-Tuhfatul Jambulawiyya, wanda Asaidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala anhu ya rubuta. Za mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan littafi mai albarka. الحديث 21 عن عبد الله بن عمر بن عمرو قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الزهد في الدنيا يريح القلب والبدن، والرغبة في الدنيا تكسر الهم والحزن، والبطالة تسقي القلب. أخرجه الشهاب في مسنده. Hadisi na 21 a cikin wannan littafi mai albarka, wato At-Tuhfa Al-Jambulawiyya, wanda Sayyidi Sharif Sani Jambulo radiyallahu ta'ala ya rubuta. Hadisi na 21 yake cewa an Abdullahi bin Amr, an karɓi wannan hadisi daga Abdullahi dan Amr radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Qal, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yace ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yace: Az-zuhudu fi dunya yurihul qalba wal badna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace az-zuhudu fi dunya, ma'ana gudun duniya, izamto ba ita ce a gabanka ba, ba damuwanka ka tara mata ba, lahira ita ce kasa a gaba. To wannan inji Annabi sallallahu alaihi wasallam yace gudun duniya yarihul qalb, yana hutar da zuciyarka, yana sanya zuciyarka ta yi sanyi, yana sanya zuciyarka ta nutsu, walbadna, yana sanya jiki shi ma ya huta. Domin in ya zamto kawai kullum burinka ya za ka yi ka game da Ubangijinka, to za ka ga zuciyarka ta huta, hankalinka a kwance, jikinka ya huta. Amma idan burinka kullum ta yaya ne za ka tara duniya ko ta halin ƙaƙa ne, zuciyarka ba za ta huta ba, jikinka ba zai huta ba. Domin zuciyarka kullum tana maka saƙe-saƙen ka je ka yi kaza, ka yi kaza, ka haɗa kaza da kaza domin ka samu kuɗi, domin ka tara duniya. Ni burina yanzu in yi kaza, in yi kaza. To zuciya ko ba za ta taɓa huta ba. Amma idan ya zamto zuciya tana hangen ubangijinta ne, tana hangen me za ta aikata domin gobe ya zama sakamako a gare ta, sai kaga zuciya ta samu wato hutu. Warragbatu fi dunya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kwaɗayin duniya kuma da kwaɗayin ka tara wani abu na duniya da kwaɗayin zama a cikin duniyar gaba ɗayanta, tukusirul hamma wal huzna, tana yawaita damuwa da kuma baƙin ciki. Domin yau kaga wane ya hau mota kala kaza, kai ma sai ka ji ka damu a zuciyarka da baƙin ciki, ya zan yi in samu wannan kuɗin nima in hau irin wannan mota? Wane ya gina gida kaza, ya zan yi nima in gina gida kaza? Wane ya sa sutura kala kaza, nima ya zan yi? Dole zuciyarka za ta zauna cikin damuwa da baƙin ciki da tunane-tunane, domin kwaɗayinka duniya, kwaɗayinka ka tara duniya. Wal babalatu, Ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baɓala, abin da ake cewa baɓala shine yin duka abubuwan da addini bai yadda da aikata su ba, kamar irin su raye-raye, kaɗe-kaɗe, shaye-shayen giya da dai sauran irin waɗannan abubuwan, irin su lido da sauransu. To duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan taksil kalba, suna ƙiƙashar da zuciya, yana busar da zuciya. Duk wanda zuciyar shi kuma ta bushe, ya kashe mutum ba wahala ba ne a gurin shi, ya yi zina ba wahala ba ne a gurin shi. Saboda haka wanda zuciyar shi ta bushe, ba ta tunanin komai, baya tunanin, ba ta tunanin akwai wata rana alkiyama da za ta zo, akwai wani sakamako da yana nan zuwa, baya tunanin wani, wanda zuciyar shi ta bushe, ko menene zai iya aikatawa. Saboda haka wannan hadisi yana karantar da mu cewa mu guji duniya, duniyan nan ba gurin zama ba ne. Wannan hadisi yana karantar da mu cewa duniyan nan ba komai take ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ce ita duniyan nan tana da kima a gurin Allah subhanahu wata'ala daidai da girman fuka-fukin sauro, to da ba bar kafiri ya yi mukurwa ɗaya na ruwa a cikin wannan duniya ba. Saboda haka duniyan nan ba wai a bar nema ba ce, ba a bar so ba ce. La rahata fiha, babu wani hutu a cikinta. Duk wani abu da kake ƙoƙarin ka tara kaza, ka tara kaza a duniyan nan, in ka tara ma za ka tafi ka bar shi ne. Ba za a ce a ya tara dukiya kaza, ku ɗebo dukiyar can, ku ɗebo wancan, a haɗa a ci a binne shi da shi. Ko an je an binne ka ba zai maka amfani ba. Saboda haka duniyan nan a bar a guje ta ce. Ka yi ƙoƙarin kullum ya za ka yi ka yi aikin da ranar gobe kiyama za ka je ka samu sakamakonsa. Saboda haka duniyan nan ba a bar yarda ba ce. Tsakaninka da ita, ya za ka yi ka fita ka nemo abin da za ka ci ka sha, ka yi sutura. Wannan shi ne zama wajibi wato a gare ka. Amma neman kullum sai ka tara wani abu, wani tarkace na duniya, wannan ba damuwanka ba ne. Ka yi ƙoƙarin ka nemi abin da za ka ci ka sha, ka kuma dage da bautar Ubangijinka, domin dama Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba a halicci mutum da aljan ba don komai sai don su bauta Ubangiji. To kai ka tsaya neman duniya, ka tsaya so kake ka tara duniya, ka tsaya kwaɗayin duniya, ba ka yi ƙoƙarin bauta Ubangijinka ba. Kaga sai ka tashi a tutar banza. Saboda haka yan uwa masoya manzon Allah, a nan za mu dakata. In Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan. Abinda muka ɓata, Allah ka yafe mana kurakuranmu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي
محمد خير صاحبي.
وآل رسول الله لا زال أمره.
Ku danna mana subscribe, mana alamar ƙararrawa.